Welcome to AI New English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma za mu bayani akan shi ma irregular verb na bidiyo na uku. So sabida haka, idan baka kalli videos ɗin baya ba, ka je ka kalla akan irregular verb, yanda za ka dinga warware cakwakiyar da kalmomi suka ƙunsa. To da kwai wasu kalmomin da already ka san su, amma rashin fahimta sai ya sa kai ta wahala a kansu. Yau kuma ga shi nan za mu yi na uku a kai, shi ne kamar da kwai wasu su kuma irregular verb ɗin da za ku ga gabaki ɗayansu canzawa suke. Base form ɗinsu daban, past tense ɗinsu daban, sannan past participle ɗinsu ma nan ma daban. Examples shi ne za ku ga kalmar do shi ne base form, did shi ne past tense, and then done shi ne past participles. To akwai irin waɗannan words ɗin. Amma dai don't forget, duk kalmomin duk canzawar da za su yi a tsakiya suke canzawa ko a ƙarshe, amma farkon su dai yana nan a inda yake. To do, did and done, base form, past tense, past participle. And then da kwai kalmar ita ma da za ku ganta tana caccanzawa, amma caccanzawa ta kasance mafi bambanci kala-kala. Kamar nan kalmar drink shi ne base form, sha, drank past tense, shi kuma drunk, drunk ita ma past participles. To kun ga kun canza. Yawwa, to nan ma already kun ga I ne a nan. To amma kuma da aka zo nan sai ya koma me? A. To yana iya zama haka. Nan ma idan O ne kuma yakan iya zama me? Yakan iya zama I a past tense a wajen wasali. To kun fahimta, ana samun irin wannan case ɗin: drink, drank and drunk. Duk wannan base form, past tense, past participles suna iya canzawa haka. Nan ma kamar inda kalmar ring ta ƙara haka, kamar na waya ring. To sai kuma nan past tense rang, sai kuma past participle shine run. Kun fahimta? Gashi nan ma kamar inda take a nan kalmar shi ma threw, threw and throw, throw. Wato wannan words ɗin suna da bambanci mafi kala-kala, kamar inda za ku ga yadda suke caccanzawa a wannan allon. To idan mutum ya mai da hankali, ya samu natsuwa, ya kalli videos ɗin, zai dinga ganin yadda kalmomin suke canzawa. Kun ga nan O ne sai ya koma E, nan I ne sai ya koma A, sai nan a past participle ya koma O, ya koma U, nan kuma ya koma O, nan ya koma E, nan ya koma yana O ɗinsa again. To gabaki ɗaya idan mutum ya tsaya ya kalli waɗannan bidiyon ɗin guda uku, ina sa ran insha Allahu zai dinga ganewa. Idan ka ga kalmar da take wannan ne, to ka je ka nemo past tense ɗinsa, sai ka sa kamar haka ko kala haka, ka ga wacce ce past participle ɗinta, sai ka riƙe kalmomi gabaki ɗaya ka gama da su. Hope you understand. Thank you.